Wanga ɗan bidiyo kamar kaga yanzu kan misali shina da muhimmanci ga Turawa, ga 'yan siyasa da jagorori na Afirka, irin yadda talakawansu suka tafi cikin ƙasai sai suna wahala. Duk an samu wani sako, wani sa'a tashi a ɗora shi tare shi, kamar wanda ya shafi kamar wannan watan magana a Hausa, a kashi a ɗafa shi a ƙara shi. Eh, shi na sa na tura muku shi. Eh, wallahi shi na sa na tura ma shi. Kaga wanga abu da kai ba gani, wallahi kwan gane, wallahi sai ya tausaya. Ka diba aikin da mutane suka tafi cikin sahara, saura sahara ta ci su. Saura yanzu haka waɗansu saura su a cikin gidan kusa an lulluɓe su, babu gairi, babu ne inda babu na tsaye waɗansu. To ina amfanin wannan abu a gani ko 'yan Afirka ko da kai ba gani. Kaga 'yan Afirka ko ba su iya zama cikin ƙasar Afirka saboda an mamaye arzikin su, an ɗauke an ture su a duk wasu kwashe abin su. An haɗa kai da makwaɗaita waɗanda ba su san ciwon talakawansu ba. Abin da suka sani muƙaminsu da kujerunsu suna a gabansu. In sun ka wawo su an ka wawo su an ka ba su su ɗan lita su ba talaka. Sai a ba 'yan ƙwarori a tattare bakunan mutane, talaka na can da wahala ran zaɓe na abin su. Wallahi Allah ya isa wanga abu, wallahi akwai alaki ciki ne. Duk wanda ga ya tuwa ƙasar waje wallahi ya tabbatar da kuma kai ba ma ko wanda a gida yana cikin wata ni'ima da Allah ya mishi, wallahi ya san da sanin 'yan Afirka wanda suna cikin azaba da talauci da ƙangi. Waɗansu ba duka ba, muhimman ma in ce Nijar. Irin yadda kaga mutane wallahi suke cikin ƙasa sai ga na ƙasar waje. Wallahi al'amari wallahi abu sai ya baka mamaki. Allah dai ya tabbatar da alheri, kuma Allah sa su jagorori su ɗauki mataki, Allah sa kuma duniya su gane abin da aka nufi ga wanga duniya. Turawa ga da kai ba gani suna zakkuwa cikin ƙasashen Afirka, suna hawa shi arziki suna kai ƙasashen su. Kuna sun bar ku cikin wahala da ƙangi, su yi muku wayo, suna muku wayo, suna muku ƙwayoyi da wayo, suna ba su ci, suna kare yan madarin su, su ku suna maka su amfani. Wannan zalunci na nan. Kuma yanzu sun kace za su shiga su talaka ba, sun kace za su shiga yan Afirka cikin Turai da sharlatana da wahala aka shiga. Waɗansu su shiga cikin ruwa, ruwa su halaka su. A shiga cikin bahar ana mutuwa. Amma dai kuna gani yanzu da Turai, yanzu ƙasashen Afirka da a ce maka yanzu da yanzu ƙasashen Afirka a ce maka yanzu misali da suna da dama dama, ko ni ta mutum zashi ya san hitar da zashi, an san lalle ko ni arzikin ƙasa wani sai ta ƙasar waje, amma hitar da za ka yi, kai ta mai muhimmanci, ka yi ta ka shiga cikin ƙasa da muhimmanci da daraja. Awo ko da ka to neman wani abu, amma ba tare da tilas na sunan talauci na saka dole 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 ka yi to kan buru ƙasa ba, kana so ba ka so. Kuma alhali ƙasa sai ka diba gani, alhali ƙasa sai ba talauci gare su, sa musu talauci na an yannan hari kuma ga wata masifa ta kashe kashe, ana kashin rayukan al'umma babu kai da babu dalili, ba dare ba rana. Kuma yannan ga talauci, ga kishin mutane. A Allah, ina nan Allah ta shirye da, ina nan Allah ta shirye da, Allah ka zaɓa mana alheri. Wannan al'amari Allah ka mana maganin shi. Wannan al'amari Allah ka shiga tsakaninmu da wannan al'amari na 'yan Afirka. 'Yan Afirka suna cikin masifa, suna cikin bala'i, suna cikin uba. Musamman ma 'yan masu hitowa cikin ƙasashen ƙasar waje ana maka walaƙaici. Da yau ƙasa tana da ƙasashen Afirka suna dama dama, ƙasashen su tuwa muhimman da amma to waɗansu dai, waɗansu suna dama dama, waɗansu kuma duka dai kai muhimman a ce min dama dama tun da ka baro ƙasar ka to ko da ka tuno wani abu shi kawo ku wanda ba tare da dole ka kai to ba. Eh, ɗaukar rayuwar ka ta kana da wani ƙarin abu ko wani abu kai wata sana'a ko kai wani abu, amma ci da a ce talauci na har kashe ka, wannan abu abin kunya na. Allah ne ya tabbatar mun da alheri.